Muna so ka ba mu labari akan Ashabul Kahfi. Muna so ka ba mu labari game da rai. Muna so ka ba mu labari game da sarki wanda yake tafiya Zulƙarnaini, bango to bango, ko mahudar rana zuwa maɓuyar rana. Ka ba mu labari. Sai manzon Allah ya ce ku zo gobe. Su masu ba da rubutu suka ce manzon Allah sallallahu ya ce su zo gobe. Wasu malamai suka ce manzon Allah bai ce insha Allah ba. Shi yasa a cikin suran aka kawo labari in za ka yi abu ka ce insha Allah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma suka ce a'a, manzon Allah ya ce su zo gobe. Goben da suka zo goben, sai goben ya yi sai suka zo suna zuwa za a ji labari. Ka san mutane suna son labari. Na san kuma ɗalibai kuna son labari, amma in kuna son sake ƙur'ani bari in sake muku. In labari kuke so bari mu sake ƙur'ani. Sake ƙur'ani mu ji.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya saukar da wannan littafi, shine Alƙur'ani, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lam yaj'al lahu iwaja.
Wannan Alƙur'ani babu karkata, in ka bi shi wato sai aljanna, kuma sai imani, wato sai kuma nitsuwa.
Qayyiman liyunzira ba'san shadidan.
Wannan Alƙur'ani ta zo ne wato qayyiman liyunzira ba'san shadidan, ta yi gargaɗi wato mai tsanani.
Min ladunhu.
Ehe, ga waye?
Yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati.
Ta zo ta yi bishara annan wato ya amaluna salihati, ga waɗanda suke aiki na gari.
Anna lahum ajran hasana.
Cewa suna da wani irin lada, lada hasana mai kyau, wato shine aljanna.
Makithina fihi abada.
Wannan aljanna in an shiga ana tabbata a cikin har abada abidina.
Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada.
Kuma ta zo wannan Alkur'ani mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, sura madane guda 24. Wannan Alkur'ani ta zo ne ta yi gargaɗi cewa Allah bai da ɗa, bai da mata, bai da aboki, bai da wanda yake taimakonsa, bai da wani yaro ko 'yan biyu ko 'yan uku ko 'yan Gambo da Hassana da Usaina, Allah bai da shi. Me?
Ma lahum bihi min ilmin.
Allah ya ce to menene yasa kuke faɗan wannan maganan ne?
Wala li'abaihim.
Ko kuna faɗan wannan maganan ko daga iyayenku ne? Me ina kusa kuke faɗa cewa Allah yana da ƴaƴa, wato yana da ƴaƴa, wato mala'iku, wato ƴaƴa mata na Allah ne?
Wala li'abaihim.
Je ka mana.
Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim.
Wannan magana da yake fita a cikin bakunan su, in ji Allah.
Yaquluna illa kadhiba.
Ba komai yake fita a bakunan su ba wato illa kadhiba, wato sai dai ƙarya ne. Suna creating, suna ƙirƙiro ƙarya su dangana wa Allah, su ce Allah shine da ya.
La'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim.
Shi yasa na ce muku a baku labari ko a baku kissosin ko kuma a sake Qur'ani kawai. Me kuka zaɓa? A sake Qur'ani ko kuma a baku kissosin ana tafiya one by one a hankali, a dinga bayar da a'a sai ayi ƙuri'a yanzu. A sake Qur'ani haka a dinga tafiya haka, ko ɗalibai a dinga tsayawa ana bayani, ana fellewa sala sala, ana fallawa, ana felle, ana sala sala. Ban ji ko amsa ba. A fayyace shi ɗaya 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 ɗaya. To shikenan, majority. To na gamsu yanzu. To bari in dinga fedewa. Sai suka zo suka samu Annabi Muhammad, ka ba mu labari, gobe yayi, ka ce gobe mu zo, to ga mu nan mun zo gobe. Manzon Allah ya shiru. Kun ga Qur'ani ya gaya mana baya magana.
Wa ma yantiqu anil hawa.
Allah ya ce Annabi Muhammad baya magana sai da wahayi Allah ya gaya masa.
In huwa illa wahyun yuha.
Wahayin ma yana zuwa ta hanyar Jibril ne, in ji Allah.